Hangen Dala ba shiga birni ba.
Muna demokuraɗiyya ne don haɗin kan al'umma kuma don ci gaban al'umma.
Kaga wannan maganar bai kamata a ce ta fito daga bakin babban mutum irin ka ba.
Wanda ma ba sa zuwa ma su iya kare gwamnatin su aka riƙa ɗauka abin nan ana bawa.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasai ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki, ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Rundunar tsaro ta tarwatsa al'ummar da suka fito yin zanga-zanga tare da nuna ƙin amincewarsu da gwamnatin shugaba Asiwaju Bola Ahmad Tinubu a wasu jihohi a Najeriya. Jihohin da aka gudanar da zanga-zangar dai sun ji hada da jihar Lagos, babban birnin tarayya Abuja, jihar Rivers da kuma jihar Yobe, inda kuma rundunar tsaron ta ce bata yadda al'umma su fito domin taɓa kayan gwamnati ba. To sai dai a jihar Yobe abin ya yi tsanani, domin kuwa jaridar Daily Trust ta rawaito cewa rundunar tsaron Najeriya sun daki wasu 'yan jarida tare da harba barkonan tsohuwa, kuma aka kama wasu 'yan gwagwarmaya guda huɗu da ƙungiyar Amnesty International ta bayyana cewa ba abu ka'ida ba, kuma tana kira ga gwamnatin Najeriya da ta gaggauta sakin waɗancan 'yan gwagwarmaya da basu ji ba basu gani ba. Masu zanga-zangar dai suna ɗaga kwali tare da nuna cewa sun gaji da halin da suke ciki na yunwa a Najeriya, a da haka suke roƙon gwamnatin shugaba Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ta koma da al'ummar Najeriya baya, ƙarƙashin ƙungiyarsu mai suna Take It Back Movement. To sai dai a iya cewa wannan yunkuri bai samu gurbin zama ba a wasu jihohi na arewacin Najeriya, wanda wannan ya rage wa zanga-zangar kaifi tare da ba da dama ga gwamnatin wajen daƙile wancan yunkuri a wannan rana. To wannan dai yana zuwa ne a daidai gabar da wasu rahotanni ke fita cewa fada shugaban ƙasa ta sauke shugaban hukumar zaɓe daga kujerarsa, wato Farfesa Mahmud Yakubu, ta kuma maye gurbin sa da Farfesa Bashir Olamilekan, batun da fada shugaban ƙasan ta bayyana cewa wannan batu ba shi da tushe da makama. A kwanakin baya dai an ji yadda rahotanni suka riƙa zagawa cewa akwai yunkuri ta ƙarƙashin ƙasa cewa fada shugaban ƙasan ta yi wani shiri na kawar da shi Farfesa Mahmud Yakubu daga shugabancin hukumar zaɓen tare da maye gurbin sa da shugaban jam'iyyar APC, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da zarar wa'adinsa na shugabancin jam'iyyar ya ƙare. Batun da shi ma fada shugaban ƙasan ta bayyana cewa wannan batu ba shi da tushe bare makama. Irin waɗannan rikice-rikice tare da matsaloli da ke fuskantar Najeriya ce ke sawa al'ummar ƙasar ke ganin gwamnatin ba za ta iya ba, a da haka suke buƙatar kawo sabon sauyi da zai kawo wa Najeriya sauyi mai ɗorewa. Wannan ce ta sa Ibrahim Hamas Flyover shigowa wannan fili na cewa in dai ci gaba ake buƙata, to babu makawa sai an sa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a gaba.
Domin kishinsa da ci gaban matasan Najeriya, ina matasa, sai da haka a zo mu ɗunguma mu sa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a gaba, ba dan wani abu ba, domin irin alkhairansa da ci gaba na matasa na faɗin Najeriya. A amsa kiran madugun ɗarika Kwankwasiya domin samun ci gaba mai ɗorewa a Najeriya, domin a arewa kaf ba jagora da yake ƙaunar kishin talakawan Najeriya sama da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ina da kira da al'umman Najeriya, mu zo mu fara karatun ta nutsu, domin ita wahala in ta zo ba yaro ba babba ba yaro. Sai da haka mu zo mu fara karatun ta nutsu, domin in Allah ya kai mu lokaci mu saki al'amura na ci gaban Kwankwasiya da 'yan Kwankwasiya gaba ɗaya. Ina kira da al'umman Najeriya birni da ƙauye, mu zo mu nema kanmu mafita 2027, mafita ba wani abu irin saboda alkhairai irin wanda yake kishin al'umman Najeriya, mu sa shi a gaba domin samun nasara mai ɗorewa. Sai da haka ina kira da al'umman Najeriya gaba ɗaya, kudu da arewa, ku kawo haɗin kai matasanmu. Sai da haka Inyamurai, Yarbawa, Hausawa, Fulani, mu ba da haɗin kai domin samun madugun ɗarika Kwankwasiya a Najeriya, domin adalcinsa, domin mun tabbatar da jagorancin da yake yi na gaskiya ne. Mun gamsu shi kaɗai ne aka samu mai ɗingumar al'umma da matasa a kai su ƙasar waje su je su karatu domin su dogara da kansu. Mun ga wannan a ƙasa, shine mai al'amura na empowerment, yadda za a taimaka matasa a gina su domin su dogara da kansu, a maida ɗan talaka wani, shine yake da wannan experience ɗin. Mu ba da irin alkhairan da yake yi, ga su nan, ga mai girma gwamna shi ma ya rabauta, akwai Sanata Rufai Sani Hanga shi ma ya rabauta, akwai ciyamomin mu 44 local government na jihar Kano, irin alkhairan Kwankwaso ne. Sai da aka wannan na hango mana mu sa shi a gaba domin samun Najeriya dunkulalle.
Ibrahim Hamas Flyover kenan daga jam'iyyar NNPP. Ko da dai Baban Naira Beta, kansilan lafiya a ƙaramar hukumar Sumaila, ya shigo shi ma yana cewa har gobe suna biyayya ga tsarin Kwankwasiya tare da yin wani martani ga Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila.
Don haka mu muke jan hankalin mai girma lida, wayannan maganganun da kake yi kwata-kwata ba su dace da kai ba. In muka ji su ba wai ba ma jin daɗi ba ne, rashin jin daɗin mu kawai a ce wani daga ƙaramar hukumar Sumaila ya zo ya irin wayannan maganganun, to a gaskiya ba ma jin daɗi. Mun yarda cewa siyasa sai da adawa, amma mai girma lida, tunda har yanzu baka fito physically ka ce ka bar tafiyan nan ba, to ni a shawarce ina ganin wasu maganganun ya kamata ka dinka taunawa kafin ka furta, domin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwason nan duk ɗan siyasar da ke arewa har yanzu ba wanda ya kama kafa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, amma ka zo kana maganar wai an ce ka je gurin Tinubu. Kaga wannan maganar bai kamata a ce ta fito daga bakin babban mutum irin ka ba. Kuma in ka tashi misali sai ka ce kai, ka ce Abdullahi Sani Rogo, ka ce Kabiru Alhassan, to ni ina ganin mai girma lida wayannan mutanen wayo suke maka, domin in za ka yi wayannan barin zancen ba sa zuwa a yi tare da su, kullum sai dai ka bada reference a kansu. To ni ina ganin a shawarce, tunda har yanzu baka fito ƙarara ka ce ka ba jam'iyyar nan ba, ka daina irin wayannan abubuwan, domin ba a san me gaba za ta haifar ba. Shi dai Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwason nan da yake mikiya ce mai hangen nesa, har yanzu bai taba cewa ta tafi sauke ba. Kai kake kiɗanka, kai kake rawarka. To wannan abun a gurin talakawa, a gurin al'umma 'yan dangwale ba sa jin daɗin abin da kake yi.
To amma Baban Naira, na ɗauka zuwa kai ka yi godiya game da irin tagomashin da al'ummarka suka samu na wayancan babura da aka raba.
Ai mu 'yan Kwankwasiya ne, kuma abin da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake yi ya koya maka yanda zaka kamo kifi, shi baya ba mu kifi. Abin da muke roƙon mai girma lida da shi shine wannan kujerar ta sanatan Kano ta Kudu, muna da yunwarta, mun yi wahala a kanta, an ci zaɓe. To koda ba kai komai ba, mu muna so ka zo kai wani abu tangible wanda koda bayan babu kujerar za mu yi alfahari mu ce wannan ɗan garinmu ne yayi a ƙaramar hukuma kaza, kuma za a zo 'ya'yanmu su amfana, jikokinmu su amfana. Amma in ka zo ka ɗauki babur ka bani, na je na hau babur nan na kashe shi, shikenan an gama magana. Ina nan ina jiran ka zaɓe izo ka sake bani wani mashin. Wannan ba siyasar Kwankwasiya bace. Ka koya wa mutum yanda zai ka sama masa aiki ko ka sama masa abin yi ko ka karɓo wani constituency project da ake bayarwa daga Abuja ka zo kai masa. Amma ni bana ganin dabarar 'yan siyasa wai ka zo ka ɗauki mashin ka ba mutum shi kaɗai ije i kashe mashin shikenan, baka zo ka amfana da al'ummar ka ba.
Amma batun wancan yashi madatsar ruwa da ake da buɗa su, shi ma ba constituency project ba?
Ai na kaga an yashe madatsun ruwan, ai na kaga an buɗa su. Magana ce ta rediyo, in mutum ya ga dama sai ya zo ya ce maka yayi kaza yayi kaza, amma in ka je inda ya kamata ka ga wannan kaza da kaza din sai ka ba babu. Shi yasa muke jinjina wa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kafin ya fito ice kaza sai dai ibada misali ice mun yi kaza mun yi kaza, kuma in ka je kaza ɗin nan zaka same shi inda ya faɗa.
Baban Naira Beta kenan, kansilan lafiya a ƙaramar hukumar Sumaila. To sai dai a daidai gabar da Sanata Suleiman Rahman Kawu Sumaila ke fuskantar cari daga al'ummar yankinsa, daga yankin Bunkure kuwa SA ɗin nan na gwamna muka jiyo Sani Yalo Gurjiya na godiya ga waɗanda suka nuna musu halacci a ƙaramar hukumar Bunkure.
Muna demokuraɗiyya ne don haɗin kan al'umma kuma don ci gaban al'umma. Mai girma zababben gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, ibtila'in da ya samu al'ummar karamar hukumar Bunkure na mazaɓar Sanda, ya ɗauki tawagar gidan gwamnati gaba ɗaya. Ije yi mana ta'aziyya, ijajanta mana. Mai girma gwamna, muna godiya da yawun al'ummar karamar hukumar Bunkure, Allah ya saka da alkhairi. Mai girma sanatan Kano ta Arewa, Sanata Barau Jibrin Maliya, haka ya ɗebi tawagarsa ije har cikin garin Sanda ijajanta mana. Mai girma sanata, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Haka mai girma zababben sanatan Kano ta Kudu Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila ya ɗebi tawagarsa har cikin garin nan ije shi ma ijajanta mana. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Wannan shine shugabanci na gari. Tunda ibtila'in nan ya same mu, shugabannin nan hankalinsu ya tashi, saboda hankalinsu yana kan al'ummarsu. Ɗaya bayan ɗaya mutane suke zuwa suke mana gaisuwa. Muna godiya, Allah ya saka da alheri. Kuma ina kira da shugabannin nan, musamman mai girma zababben gwamnan jihar Kano da mai girma zababben sanata Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, kun je garin nan kun ga halin da garin nan yake ciki, ana da buƙatar hanya, domin kun gani da idan ku. Don Allah mai girma sanata, mai girma gwamna, mai girma zababben dan majalisar jiha mai wakiltar karamar hukumar Bunkure, mai girma zababben dan majalisar tarayya mai wakiltar na Bunkure Kibiya, a taimakawa mutanen nan da hanya domin ba su da matsalar da ta wuce hanya. Sannan shi mai girma zababben sanata Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, kwana biyu da wannan jajantawa ya ɗebo kaɓakin alheri local gamman 16. A jiyan nan an raba mashin guda 177 domin al'ummar Kano ta Kudu. Local gamman 16 ba inna mashin ɗin nan ba a shiga da hiba jiya. Muna godiya, Allah ya saka da alheri. Kuma mun shiga ittikafi, mun yi addu'a 2023 inda muka samu nasara, Allah ka ba mu nasara 2027. Mai son zababben gwamnan jihar Kano, mai son zababben sanata, ita ya su da addu'a, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu nasara 2027.
Sani Yalo Gurjiya kenan, SA na musamman ga gwamnan Kano, wanda kuma fitarsa ke da wuya muka samu bakuncin Alin Shekarau Sharaɗa da shi ma ke yaba Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila bisa kulawa da yake yi wa al'ummarsa.
Dole mu yaba mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila irin abubuwan alkhairin da ya sauke wa 'yan midiya, irin wannan abin da ake so shi. Mu ba mu taɓa mamakin irin abin da mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila ya yi shi ba, domin mutum ne na kirki wanda ya san darajar su kansu 'yan midiya. In ka ɗauko mai girma Sani Tangadala, shi yasa masu karin magana suke cewa barewa ba ta gudu ba ɗan ta ya rarrafe. Mai girma Sani Tangadala, domin mu yaba maka, muna godiya, muna godiya da abubuwan alkhairin da kai, wanda duk wani ɗan midiya ya amfani kayan mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila ta ƙarƙashin mai girma Sani Tangadala.
Amma kai jam'iyyar ka ta PDP ba abin da ta yi ne, wataƙila da ban ji ka wuta ce.
Mun zo kan maganar mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila, malam ka san Allah. Mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila, dole mu jinjine maka, Allah ya baka kujera wacce tafi ta sanata, wanda muna fatan 2027 da izinin Allah akwai jam'iyyar da zaka fito mana takarar gwamna. Mai girma Sani Tangadala, muna godiya.
Zai fita daga jam'iyyar NNPP.
Ba wannan magana, ai wan yanzu abin da ake faɗa maka fa, aikinka shine yake kai ka matakin da baka taɓa tunani ba. Mai girma Sani Tangadala, ina mai tabbatar maka babu ɗan jam'iyyar PDP, ba ɗan jam'iyyar APC, ba ɗan jam'iyyar Kwankwasiya, kowa mai girma Sani Tangadala sai da yasa aka kira shi aka bashi saƙo. Kuma wannan mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila, haka muke so ka ci gaba da riƙe mana mai girma Sani Tangadala, wanda irin wannan abubuwan yake sa wasu jam'iyyun zaka ga ana ta gunaguni, wanda in an ba wakili saƙo ya je sai ka ga an riƙe shi, amma mai girma Sani Tangadala an bashi duk wani saƙo da aka bashi ya je hannun wanda aka ce bawa. Kuma mai girma Sani Tangadala sai da ya ɗauki nasa a aljihunsa ya ƙara da irin wannan abun. Shi yasa wallahi kullun ta Allah ba za mu tsaya ba sai mun ci gaba da yaba mai girma Sani Tangadala. Sannan mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila, muna godiya, Allah ya kai ka matsayin da baka taɓa tunani.
Alin Shekaran Sharaɗa kenan. Ba wai iya Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ne ke shan yabo ba, daga yankin Kano ta Arewa ma dai irin wannan yabo ne ke fita, musamman ma ta bakin dattijan nan Sani Garka Ɗan Batta da ya shigo wannan fili yana yaba wa Sanata Barau Jibrin Maliya.
Dole in yaba wa Honorable Barau Jibrin Kabo. Maliya ba jira sai iba. Sarkin ƙudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya. Dan Jibrin mai zaka ƙudiri. Ina gwanin wani ganawa. Ja'in.
Baba.
Wato, Musan Toriya ta Arewa, lokal gamman 13, mazaɓa 151, ba mi zaɓen tumin dare ba, da rana muka zaɓa, ido na ganin ido. Domin kowace lokal gamman an sa wutar lantarki, kowace lokal gamman an sa ruwan famfo, kowace lokal gamman an tiyata irin na Abuja. Sannan kowace lokal gamman an makaranta university, an ɗau homa ta ɗaukan malaman makaranta, he kaɗan daga cikin empowerment. Kowace lokal gamman an ba mu motoci, an ba mu babura, an ba mu kekunan ɗinki, an ba mu injin ban ruwa, an ba mu injin makaɗe, an ba mu shanu na aiki. Duk wannan kyauta. Mu 'yan gata ɗan bata Makoɗa. Makarantar mu ta Audu Bako an mai da ita jami'a, a nan za ka yi digiri da digirgir na aikin gona a dalilin Honorable Barau Jibrin Kabo. Kuma da wannan damar nake kiran wato gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf, tunda Atiku da Hida Obe sun haɗa kai, to ka dawo cikin jam'iyyarmu ta APC, domin asalin ta daman ai takuce da Kwankwaso, to ku yi go gaba ɗaya, ku rabu da Atikun da Oben, ku yi go ta ƙarƙashin Honorable Barau Jibrin Kabo.
Dattijo Sani Garka Ɗan Batta kenan daga jam'iyyar APC. Muleka ƙaramar hukumar Kura da muka samu bakuncin Al'amin Sani Ɗan Hassan da ke mika sako a madadin jagororin ƙaramar hukumar ta Kura.
A madadin zababben ciyaman na karamar hukumar Kura, Honorable Rabi'u Babina Ƙarfi, tare da mataimakinsa Alhaji Bello Gamba Kura da sakataren mu mai albarka Adamu Umar Dan Hassan Daɗin BIO, sun ce suna jajantawa al'ummar garin Rakauna da ke mazaɓar Dalili bisa rashi da aka yi musu na kimanin mutane guda 9 da suka rasu. Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Dan majalisar tarayya mai wakiltar Kura Madobi da Garin Malam, Yusuf Umar Dattu Kura, shi ma ya ce yana miƙa saƙon ta'aziyyarsa ga al'ummar garin Rakauna da ke mazaɓar Dalili bisa rasuwar 'yan uwanmu da aka yi kimanin mutum 9. Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa aljanna ce mu koma. Da zababben ciyaman ɗinmu na ƙaramar hukumar Kura, Honorable Rabi'u Babina Ƙarfi, ya zama wajibi mu yaba maka bisa aikace-aikacen alkhairi da ka bijiro da shi ake yi a Kowace mazaɓa 10 ta ƙaramar hukumar Kura ana gyara mata ajujuwa, ana kuma gyara asibitoci domin a kula da lafiyar al'umma, a kuma ba da ilimi ingantacce. Mai girma ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Kura, babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ci gaba da riƙa maka, idafa maka, ci gaba da aikin alkhairi. Zababben kamsilan mazaɓar Ɗan Hassan, Honorable Hamza Abdullahi Dandali, kuma mai masaukin baƙi, yana gayyatar kafatanin 'ya'yan jam'iyyar NNPP na jihar Kano da ma na ƙaramar hukumar Kura ga baki ɗaya ɗaurin auren 'yan gidan human leader ta ƙaramar hukumar Kura, kuma mai bawa ciyaman shawara a ɓangaren mata a ƙaramar hukumar Kura, Hajiya Mariya Dahir Gandu, wadda za ta yi auren 'yarta a ranar Asabar da misalin ƙarfe 11 na rana da yardar Allah. Wannan katin gayyata ne ga wanda kati bai isa gare shi ba, da fatan Allah ya bawa kowa ikon zuwa da yardar.
Al'amin Sani Ɗan Hassan kenan daga ƙaramar hukumar Kura. To sai dai daga yankin Wudil da Garko kuwa, ɗan majalisar wannan yanki muka jiyo Honorable Abdulhakim Kamil Ado da ke yin wasu jawabai lokacin da ya mika kyautar babura ga mutum 50 'yan jam'iyyar NPP a wani mataki na barka da sallah.
Lalle matasanmu 'yan gwagwarmaya suna buƙatar wannan sallah da aka yi bukukuwa ita kanta ya musu wani abu da za su ji daɗi a ransu, musamman wanda suke 'yan tafiya ta NNPP Kwankwasiya, wanda suke gwagwarmaya wurin kafa wannan gwamnati da kuma ƙoƙarin kare al'amura na zaɓuka har muka zo matsayin da muke. Shi yasa muka ga bari mu zaɓi mutum kamar 50 mu raba musu mashina wanda za su dinga hawa sababbi fil, musamman yadda aka fito aka yi dafifi aka raka mu zuwa sallar wato Idi. Muka ga wannan matasa ba gudu ba ja da baya suna tare da mu, da haka muka zaɓo waɗansu daga cikinsu muka yi wannan a matsayin tukwici na goron sallah. Muna da mazaɓu guda 20, kowace mazaɓa mun duba ta, mun aika mashin guda ɗaya wannan mazaɓa ɗin. Sannan an sake duba ƙungiyoyi wanda suke tsakiya, wanda dukkansu su ma dai mazaɓin za su koma. Misali, in ka ɗau ƙungiya ta 'yan akwatu wanda an san su, girma jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shi ya ƙirƙire su kuma ya kafa su, suke aiki na tsare zaɓe da rakawa da ƙirgawa har a tabbatar da nasara ta wannan tafiya ta Kwankwasiya. To kamar yadda na faɗa a wurin taro, kuma mutane suka yi mana shaida da haka, domin tana cikin shaidar da nake jin daɗi ƙwarai da gaske da al'ummar Wudil da Garko suka fahimci cewa idan mun faɗa abu za mu cika shi, idan lokacinsa ya yi kuma za mu aikata shi. Sannan abubuwan mu muna bi ne daki-daki, domin waɗanda su ma suka karɓi saƙonsa a yau, akwai lokacin da a baya-bayan nan, ko dai cikin azumi ko kafin azumi, an ba wa waɗansu saƙonni ko an ba su wani tagomashi, su ma babu su a ciki. Yanzu kuma su aka zo kansu aka ba su. Wannan yana nuna nan gaba kuma za a ɗauko wasu a ba su don a zo a haɗe a game gaba ɗaya har saƙon ya isa inda ake so ya isa. Don haka a hankali ana bi kowanne mutum da ya gwagwarmaya, kowanne mutum da ya aiki, kowanne mutum da yake da wannan aƙida ta Kwankwasiya, ya tsaya ya kafa ya tsare ya raka, ko ya fatan alheri, ko ya ba da gudunmawa da bakinsa ko da dukiya ko da ƙarfi ko tunani ko lokacinsa ko magana, dukkaninsu babu wani wanda zai wofinta a cikin wannan tafiyar in dai a ƙaramar hukumar Wudil da Garko ne, in Allah ya yarda.
Honorable Abdulhakim Kamilu Ado kenan, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Wudil da Garko. Mu koma jam'iyyar APC da matashin nan ambasada Mansur Haruna Dandago, wanda muka jiyo shi na bayyana cewa sun yi wani hange a APC ƙaramar hukumar Fagge. Kowane hange ne?
Gaskiya ƙaramar hukumar Fagge ta yi dace, babu shakka waɗanda suka amince suka yadda mai girma Sagir Abba Fage ya fito takarar ɗan majalisar tarayya sun yi hange, sun yi tunani, duba da mutuncinsa da tsayawarsa da hazaƙarsa da asalinsa da ƙoƙarin kamanta kyautata wa jama'a. Mai girma Sagir Abba Fage, a sani na da shi, mutum ne da yake taimakawa harkar ilimi a ƙaramar hukumar nan ta Fage, yake bakin gwargwaron ƙoƙarinsa wajen hidimta wa matasa, harkar JAMB, harkar NECO, harkar WAEC, harkar ilimin addini, baya zaune baya tsaye, yana bakin gwargwadon ƙoƙari. Kuma mutum ne da yake ƙoƙari wajen hidimta wa marasa lafiya, ya taimaka musu, ya ba da iya bakin gwargwadon ƙoƙarinsa wajen cewar ganin ya kyauta wa jama'a, lafiya ta samu. Asibitoci daban-daban yana iya ba da gudunmawa domin a inganta lafiyar jama'a. Mai girma Sagir Abba Fage, a sani na da shi, mutumina ne, na san shi irin hidimta wa mutane da tallafi da yake basu, tallafawa matasa a harkar jari da bawa matasa ƙoƙarin kulawa da su a harkar cigaban rayuwarsu. Da wannan dalili muke ganin cewar mai girma Sagir Abba Fage, abinda 'yan karamar hukumar Fagge suke roƙonka a kansa, ka amince ka fito wannan takara. Hakika idan ka fito takarar nan ka dace da amana 'yan karamar hukumar Fagge. Wannan dalilin yasa nake roƙonka, nake ƙara kira a gare ka, dan Allah, dan Annabi, dan girman Allah Annabi Muhammadu, ka yadda ka amince ka fito takarar nan. Irin ku wannan karamar.
Hukuma take nema, masu asali, masu mutunci, masu daraja, waɗanda suka san mutuncin mutane. Kana zuwa ɗaurin aure, kana zuwa ta'aziyya, kana zuwa dubiyan mara lafiya, wannan abin ake buƙata. Shi yasa muke roƙon shugabancin jam'iyya na jihar Kano da na ƙasa baki ɗaya, muke gode musu bisa tsarin da mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya fito da shi, da shi da ɗan sarki jikan sarki, cewa sai ka cancanta, sai kana da mutunci, sai kana hidimta wa jama'a. Idan kana da ƙoƙari a harkar jama'a, haƙiƙa jam'iyyar APC za ta tsayar da kai, za ta baka tikiti. Amma idan ka zama ka ɓuya, baka hidimta wa jama'a, baka taimakawa jam'iyya, wallahi ba za a saurare ka ba. Wannan tsari da aka yi yayi daidai. Mai girma Sagir Abba Fage, ni gai nake kamar kai aka yi wannan tsari. Da haka ka ci gaba da aikin Allah, ka ci gaba da hidimta wa jama'a. Mu roƙon da muke yi, ƴan karamar hukumar Fagge, yadda suka yadda mu tallanka, mu gaya musu mutuncinka, mu gaya wa al'umma irin ku irin ku a local government 44, ƴan majalisar tarayya ku muke so mu ba wa dama, duba da yadda kuke da ƙoƙari a harkar jama'a, kuke da ilimi, kuke da gogewa. Irin hidimar da kai a jihar Kano, Sagir Abba Fage, babu abin da zamu ce da kai sai dai mu gode maka, mu tsaya maka akan irin abubuwan da kake yi wajen addu'o'i da fatan alkhairi da ganin cewar burin mu ya cika, ka zama ɗan majalisar tarayya a karamar hukumar Fagge.
Ambasada Mansur Haruna Ɗandago kenan na jam'iyyar APC. To shi ma dai Yusuf Uta Hausawa, sarkin yaƙin Nasir M Ja'oji, ya shigo ne yana bayyana cewa suna da nasu gwanin a ƙaramar hukumar Tarauni a shekarar 2027.
Ƙaramar hukumar Tarauni tana tare da Ja'oji. Matasan ƙaramar hukumar Tarauni, mata da maza, suna tare da Ja'oji kuma suna alfahari da Ja'oji. Duk wani ɗan jam'iyyar APC a jihar Kano yana alfahari da mai girma M Nasir Ja'oji bisa yacce yake tiri-tiri da kyautatawa al'umma da taimakon al'umma da taimakon matasa. Muna ƙara gode maka, mai girma M Nasir Ja'oji, bisa manyan ofofi da ka raba daga federal gamman, aka ɗebo su aka raba wa mutane. Allah ya saka maka daga alkhairi. Kaga wannan aikin ɗan majalisa ne, amma kaga mai girma M Nasir Ja'oji shi ba ɗan majalisa ba, yanzu ya je ya karɓo wannan. Mai girma M Nasir Ja'oji ya raba motoci, mai girma M Nasir Ja'oji ya raba babura, mai girma M Nasir Ja'oji ya raba kekuna, ya taimaki mata, ya taimaki matasa. Shi yasa muka ce 2027 da ikon Allah da girman Allah, ƙaramar hukumar Tarauni majalisar tarayya Ja'oji muke yi. Ja'oji shine amsa.
Amma fa ƙaramar hukumar Taraunin ana ganin fa akwai waɗanda kamar suka girmi shi M Nasir Ja'ojin a jam'iyyar APC Tarauni.
Babu wanda ya girmi Ja'oji a siyasar ƙaramar hukumar Tarauni, domin Ja'oji shi ya taimaki ƙaramar hukumar Tarauni, kuma shi yake bin al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni da 'yan jam'iyya na ƙaramar hukumar Tarauni bashi, domin tinkan ya zama wani gashi yana wannan abubuwa. Kuma dole ne na gode mai girma Baba Sa'idu Dan Juma bisa yacce yake tiritiri da kishin mai girma M Nasir Ja'oji. Mai girma Baba Sa'idu Dan Juma, Allah ya saka maka da alkhairi. Ƙaramar hukumar Tarauni 2027, mai girma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje zai tabbatar mana da alkhairi, domin ya faɗa dama cewa Ja'oji ɗansa ne, Ja'oji kuma amanarsa ne. Mai girma M Nasir Ja'oji, 2027 Allah ya kadarta jira. Kaga a shekaran jiyan nan mai girma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ya shigo jihar Kano. Mai girma M Nasir Ja'oji baya ƙasan nan, amma yasa aka yi organize ɗin mutum 5,000 suka zo suka tari mai girma shugaban jam'iyyar APC, aka raka shi duk inda zai je. Kaga Ja'oji mutumin kirki ne, kuma shi yake da matasa, shi yake da mata, shi yake da tije. Ja'oji, Allah ya saka ma da alkhairi, ka da mu kunya. 2027 majalisar tarayya kiliya.
Yusuf Uta Hausawa kenan, sarkin yaƙin Nasir M Ja'oji a ƙaramar hukumar Tarauni, wanda kuma fitarsa ke da wuya muka samu bakuncin Honorable Abdulrashid Sabiu Kanwa da ke godiya ga jagoran jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Madobi.
Da yawun 'yan jam'iyyar APC gaba ɗaya na ƙaramar hukumar Madobi. Da farko dai muna taya 'yan uwa musulmi na duniya baki ɗaya murnar bukukuwan ƙaramar sallah, Allah ya karɓi ibadunmu baki ɗaya. Sannan kuma muna ƙarawa da ta'aziyya ga waɗanda aka rarrasa, musamman Galadiman Kano Baban Abdullahi Abbas, shugaban jam'iyya na jiha. Sannan muna gode wa jagororinmu na ƙaramar hukumar Madobi baki ɗaya, kamar mai girma former commissioner na raya karkara Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, kuma sabon daraktan kuɗi da mulki na hukumar haɗi da Jama'are, da shauran jagororinmu na ƙaramar hukumar Madobi kamar former chairman Lawan Yahaya da chairman ɗinmu na gobe Chief Alhaji Awalu Sunusi Gora, da shauran jagororinmu irin su mai gida Lida Abdullahi Lawan Kanwa, da dukkanin jagororinmu dai shugaban jam'iyya Alhaji Siraja Kubaraci, da dukkanin jagororinmu na APC.
Wani irin tagomashi suka sauke muku da har kuke musu godiya?
Waɗannan jagorori jagorori ne na fita kunya. Mu a ƙaramar hukumar Madobi babu abin da zamu ce da su sai godiya. Waɗanda ba su fahimce su ba ma a baya yanzu sun fahimce su. Kwankwasiya dama mu ne a cibiyarta, mu muka santa tuntuntuni, mu mun santa, mun san me ko mun san su waye a Kwankwasiya. Gashi nan har Allah ya sa kowa ma ya fara fahimtar ta. Yau in ka shigo Karamar hukumar Madobi kamar kato hanya wata makabarta. To amma dai wannan matsayi da Allah ya bawa mai girma kwamishina, muna sa rai mutum ne da in ya samu dama al'umma ne suka samu dama. Kuma a wannan sati insha Allahu za mu dawo mu gayyaci al'umma ranar da za mu raka mai girma kwamishina ofis, mai girma sabon daraktan kuɗi da mulki na hukumar haɗe da jama'a.
Honorable Abdulrashid Sabiu Kanwa kenan na jam'iyyar APC. Muleka ƙaramar hukumar Gwarzo da muka jiyo matashin nan Rabi Mai Ruwa Lakwaya da ke kira ga kwamishinan yaɗa labarai da ya ƙara kawo haɗin kai ga masu kare jam'iyyar NNPP a Kano.
Fatan alheri ne ga mai girma gwamnan jihar Kano da kwamishinan yaɗa labarai Ibrahim Waiya. Ubangiji Allah ya waiwaye ka, abinda ka shirya akan yan rediyo Allah ya baka ƙwarin gwiwar ka ci gaba da wannan abu. Amma wannan gwagwarmaya da kake kallo, yawanci matasan nan da suke wannan gwagwarmaya da duk wanda ka gani a ciki da aka taru a gaban nan naka ranar da aka sha ruwa, magana ta Allah akwai wanda ba a yi da su, domin inda an gargaya mutane da yawa wanda za su zo gurin nan sun fi haka. Yan jarida gudunmuwar da suke bamu, Allah kaɗai ya san gudunmuwar da suke bamu, da maganar da kake da in an yi rikodin ba komai suke saka a ciki ba. To wani fa in ya zo ma baya iya biyan kuɗin rikodin din, su suka san yadda suke yi suna cikawa.
Amma batun da kuke yi na cewa ba kowa aka gaita ba, dama baka ji dama yan iya ƙungiyar Gauta Club ɗin nan kawai su aka nema.
To ƙungiyar Gauta Club ai ta haɗa kowa, tunda aka ce kowane yan wata jam'iyya. Mu me yasa mu shugabanninmu na Kwankwasiya ɓangaren yan rediyo ba su da tsari? Komai aka baya ɓangaren yan rediyo yan Kwankwasiya sai dai mu ga an bawa wasu wanda ma ba sa zuwa ma su iya kare gwamnatin, su aka riƙa ɗauka abin nan ana bawa. Ina gida wani makoci na kira ni ke ga shinkafa ana raba a gidan gwamnati da kuɗi, mutanen nan babu ruwansu da na ƙasa, in na ƙasa ma ya kira su ba sa ɗaga waya. Wannan wace irin sabga
Amma ba a ce dama siyasa watakila wanda yake da rabo watakila shi yake amfana ba ga misali.
To da rabo su ba su da rabon, in sun ce ba ruwansu da ƙanana, ai da ƙananan akan zama babba. Yau gashi yan rediyon nan duk wanda Allah ya busa rai ya san zai koma ga Allah.
Amma ƙananan ai ana ganin su ma da dama daga ciki sun amfana.
To gaskiya akwai wanda ba su amfana ba da yawa, domin duk wannan hidimar da kake kallo da kuɗaɗen mu muke yi, kuma gwamnati ta sani babu wani guri da ta ware cewar dan rediyo je ya karɓa wani kuɗi da zai je yi rikodin. Magana ta domin Allah, in ana son gyara muna kira ga kwamishinan yaɗa labarai a kirawo yan rediyon nan manyan nan, duk wanda ake jin muryarsa a rediyo kamata ya su kirawo shi a zauna da su, a ga kowa a ga abin nan, ba dai a ji muryar mu ba, ba a san mu ba idan in mun kira su ma a waya ba sa ɗagawa. Saboda haka mu so muke a tafi tsintsiya ɗaya a ciyar da jihar Kano gaba, abin da ya jefa mu cikin gwagwarmaya kenan. Saboda haka muna miƙa saƙon ta'aziyya ga mai girma sarkin Kano da ɗan uwansa Abdullahi Abbas da gwamnan jihar Kano na wannan bawan Allah da ya rasu, malaminmu kuma ɗaga malaminmu, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mar, Allah ya sa aljanna makoma.
Rabiu Mai Ruwa Lakoye kenan da ke karamar hukumar Gwarzo, wanda kuma kafin mai sallama shirin hangen dala na mika saƙon ta'aziyya ga injiniya Hussaini Ali ka buga mabocin wannan shiri, wanda ya rashin mahaifiya a wannan rana, da fatan Allah ya ji kanta ya kuma bada hakurin jure wannan rashi. To baki ɗaya kuma da wannan ne shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala, a madadin Ahmad Rabiu Giant sai kuma ni Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar, nake cewa wassalamu alaikum.